A jiya Asabar 11 ga watan 5 shekara ta 2024 aka ƙaddamar da gagarumin aiki na titi da mai girma ɗan majalisa mai wakiltar Talata Mafara da Anka, Honorable Isa Muhammad Anka, ke jagoranta a garin Anka. Kamar yadda za ku gani dai a cikin wannan bidiyon, aikin wannan titi yana ci gaba kankama. A satin da ya gabata ne mai girma ɗan majalisa ya fitar da sanarwar fara wannan aiki, inda kamar yadda za ku gani ɗaukacin ma'aikata da kuma kayan aiki suna halarci a wajen wannan wurin da ake wannan aikin titi. A wannan gaɓar za mu ce tabbas wannan ɗan majalisa mai faɗa da cikawa ne, domin kuwa gashi a faɗa a baki kuma gashi ana gani a aikace. Da wannan za mu cewa tabbas wannan ɗan majalisa yana da ƙudurin alkhairi da kuma kawo ci gaba ga wannan yanki da yake wakilta na Talata Mafara da Anka. Mai girma ɗan majalisar dai ya bayar da kwangilar wannan aiki ne kasancewa yana cikin alƙawarin da ya fara yi a lokacin yaƙin neman zaɓensa, kasancewa al'umma wannan gari suna fama da matsala ta titi. A bisa dukkanin hasashen masana, an tabbatar da cewa mai girma ɗan majalisa mai wakiltar Talata Mafara da Anka, Honorable Isa Muhammad Anka, shine ɗan majalisa na farko a jihar Zamfara da zai fara shimfiɗa aikin titi domin tabbatar da kawo ci gaba da kuma kawo sauƙi ga zirga-zirga ta al'umma na yau da kullum. Me naku ra'ayi a kai? Wanda kuma kalar fata kuke zuwa ga wannan mai girma ɗan majalisa, inda zai kasance ɗan majalisa na farko da zai fara shimfiɗa aikin titi a faɗin jihar Zamfara?